Shi yasa da ka ga mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, rana ɗaya ya wayi gari bayi da komai. Zalunci. Fazzulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Kar kai zalunci. Zalunci, wa zulmu masra'uhu wa khim, makomansa yana da hatsari. Sai kaga 'ya'yanka duk sun zamo lalatattu saboda ka ciyar da su da haramun, ka ciyar da su da shubuha. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Kuma babu yanda za a yi a ciyar da zuri'a da dukiyan haramun, sannan kuma wannan zuri'an wai ana tsammanin da ta zo ta zama zuri'a mai albarka. Wannan ba zai yiwu ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Gonan da aka shayar da shi da kwatami, ba ka ce wannan gonan da ya tsiro yayi ƴaƴaye masu kyau ba. Ruwan sama daban, kwatami daban. Shi dukiyan haramun kwatami ne, gurɓatacce ne. Ko ka shayar da iyalanka da wannan dukiyan, abin da zai tsirar ba abu mai kyau ba ne. Allah Ubangiji ya kare mu. Haka kuma shi ma abin da ya shafi ɓoye gaskiya. Mutum ya ɓoye gaskiya, ya yi ta rantsuwa. Kaga ɗan kasuwa yana ta rantsuwa, wallahi wallahi. To duk ɗan kasuwan da ni na je wajensa ma na gana rantsa rantsa, ni baran sai kayansa ba, saboda rantsuwa alama ne na mutanen banza. Mutumin kirki ba za ka gan shi yana ta rantsa rantsa ba. Yana cikin abin da yake zubar da kiman mutum da kamalan mutum, rantsa-rantse da kuma ɗaga jijiyan wuya akan abin da ba haka ba. So ina ga za mu tsaya a nan insha Allahu. Abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Karatun ma dai an yi shi ne dan na dawo daga tafiya ne, na gaji, na galabaita. To dai sha'aninka da abin da akan yi shi ne sati-sati, kuma wani lokacin ma sai a yi tafiya ko a kai kwanaki da yawa ba a yi ba. To gwara a yi amfani da lokacin, saboda lokaci kaman takwabi ne, in baka yanka ba shi zai yanka ka. In baka yi amfani da lokacin ka ba, shi lokacin ba zai jira ka ba. In ya shuɗe, ya shuɗe kenan. Muna fatan Allah ya ba mu daman amfani da lokacinmu akan abu mai kyau. Allah ya yarda da mu. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi idza masha fil barri al-aqfar ta'allaqat al-wuhush bi azyalihi, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.